A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A yau liman yayi magana ne akan wato matsayin al'ansar, mutanen Madina kenan, waɗanda suka rungumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai lokacin da suka yi hijira. Yake tuna musu, yake cewa ku ne fa wa'innan wa'inda kuka yi murna, kuka yi farin ciki a ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam danginsa suka fitar da shi daga Makka, ya yi ƙaura daga can ya zo zuwa gare ku. A wannan ranar ne da ya zo ya haɗa ku ‘yan uwantaka ga mutanen Makka almuhajirin, ya zaɓi kowane mutum guda ɗaya daga cikin mutanen Makka almuhajirin ya haɗa shi da mutanen Madina guda ɗaya al'ansar. Saboda me? Saboda su almuhajirin wanda suka yi hijira sun baro Makka, sun bar dukiyarsu da iyalinsu da duk wani abun da ka sani na gida da shauransu domin su tsira da imaninsu da addininsu. To da suka zo, maimakon kar su zama stranded, su rasa yadda za su yi, shine manzon Allah ya ce to kowane mutum Madina ya ɗauki ɗaya daga cikin mutumin al-muhajirin, mutumin Makka, a matsayin baƙonsa. Su kuma mutanen Madina da suka zo sai suka yi wata kyautatawa wadda Allah ya rubuta musu a cikin tarihi, wadda har duniya ta naɗe ba za a taɓa mantawa da wannan ba. Kuma a kullum aka karanta Alƙur'ani sai an zo kan wannan sura ta Suratul Hashri aya ta 9. A cikinta Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ke cewa wallazina tabawwa'ud dara wal imana yuhibbuna man hajara ilaihim wa yu'thiruna ala anfusihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Allah ce wa'innan mutanen Madina wa'inda suka tanadar da gidajensu ga mutanen Makka, kuma sannan sun yi wannan tanadi ne tun ma kamun mutanen Makka su yi hijira su dawo, saboda su suka fara gayyatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce tunda zaman Makka ya fasara ka dawo mana wajen mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saurari umarni daga Allah, Allah ya ce to ka yi hijira ka koma wajen su Madina. A nan Allah ya yi su ne za a kafa shari'ar musulunci a cikin ƙasarsu. Daga ƙasarsu wannan haske zai ringa haskaka, wanda a wannan guri ne kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake zaune har yau ake zuwa ana kai masa ziyara a cikin Rauda min Riyadil Janna. Allah ke tuna musu a cikin wannan sura yake cewa duk abin da suka ɗauka suka bayar ba sa taɓa jin cewa suna da buƙatar sa bayan sun ba da shi, kuma sun zaɓi waɗanda suka bawa sama da kan kansu. Saboda mai mutum ne in aka haɗa shi da ɗan uwansa in ya tafi da shi sai ya ɗauki dukiyarsa ya raba biyu ya bashi, sannan ya ɗauki matansa ya ce da shi ga mata na kaza zan raba su biyu daidai da kai, ka zaɓi wa'inda kake so, idan kuma biyu ne ya ce ka zaɓi wacce kake so ka faɗi sunanta zan sake ta bayan ta yi idda sai ka aure ta. Wanda idan ka zauna ka yi la'akari a yanda rayuwa take a yau ta ɗauki zafi, kuma ina tabbatar maka duk zafin da kake ji na rayuwa a yau wallahi bai kai zafin da suka ji ba. A wancan lokaci fa sun rayu babu wutar lantarki, babu ruwan famfo, kai gini ma idan mutum zai kamun ya je samo ƙasar ya zo ya gina, zai gina ɗaki ne ƙarami ba wani ɗaki ne babba ba, saboda irin wahalar da yake sha kamun ma ya haɗa kayan ginin ya zo ya gina. Kuma wanda wannan ginin ma bayan wani ɗan shekaru kaɗan zai iya rushewa a sake gina wani, kamar yadda muke gani a ƙauyuka wanda yake zama athar. Wanda kuma a hadisi ya tabbata manzo Allah yana yin sallah yana kautar da ƙafar Nana Aisha. Malamai suka ce dalilin me yasa ke kautar da ƙafarta saboda babu faɗi da yawa ɗakin, daga gadonta sai ɗan sarari ɗan kaɗan. Saboda haka tana kwance a ƙasa yana yin sallah, idan ya zo sujjada sai ya matsar da ƙafarta ya sujjada, idan ya ɗaga sai kuma ta miƙar da ƙafarta ta ci gaba da kwanciya. Wannan ya ba mu kyakkyawan misali na yadda za mu sawwara, amma a hakan suka haƙura suka bayar da rabi. Kai a yau idan ka ce an ce ka haƙura ka bayar da rabi, in kana da 200,000 a cikin dukiyarka aka ce ka ɗauki 100 ka ba wa wani, kai kuma ka riƙe 100, kai ka san ba za ta ishe ka ba. Zai yi wahala ka iya haƙuri ka bayar da ita, wallahi zai wahala. Shi yasa Ubangiji ya ce wa man yuqa shuhha nafsi, wanda ya magance rowar cikin zuciyarsa, fa ulaika humul muflihun, su ne wa'innan wa'inda za su rabauta. Da haka manzo Allah ya wato yaba wa mutanen al'ansar ta yadda suka bayar da abin da suka mallaka, duk da cewa sakamakon bayar wannan ya haifar musu shan wahala, tunda daman abin da ake da shi bai isa ba, kuma yanzu ka zo ka daɗa rabawa biyu ka ba wani. Kar ka manta idan mutum yana da mata biyu, in ya ba wancan sahabi matarsa ɗaya, ƴaƴanta fa da ta haifa shi fa za a barwa. Saboda haka ita ɗaya matar an ƙara mata yaran da za ta kuma kula da su kenan a cikin wannan gidan banda nata ƴaƴan.
So Allah kaɗai shi ya san irin abin da suka shiga ciki, wanda kawai ya kamata kai ka zauna ka ringa sawwarawa ka gani. Amma abin da liman ke buƙata a nan shine watan Zulƙada ya zo, alhazai za su fara zuwa, mutanen Madina su tana da irin karamcin da iyayensu da kakanninsu suka yi, su ma su yi wa wa'innan baƙi wanda ake kira Duyufur Rahman, wanda wani idan ka gan shi a yanzu ba za ka kuma ganin shi ba an jima har abada, kuma ba za ka kuma ganin shi ba. Amma idan ka yi masa alheri ko kun yi wa juna alheri, wannan tasirin alherin zai tabbata a zukatanku har duniya ta naɗe. Liman ya bayar da misali, ya ce idan baƙi suka zo a wancan lokaci, su ma haka yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to baƙo ya sauka a gidan wane, in yayi kwana 3 bai gama abin da yake ba to yayi gaba, dan baƙunta kwana 3 ce, sai ya je wani gidan. Haka suke yi, ko ba su da abin da za su ba wa baƙon nan, haka za su riƙe shi, su kula da shi, su girmama shi, su karrama shi har sai sanda buƙatarsa ta samu, sannan ya kama hanya ya tafi. Da haka manzo Allah ya nuna cewa wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya girmama baƙonsa. Sannan kuma wannan a cikin wannan halin aka samu wani baƙo, manzon Allah ya ce da sahabbai, waye zai karɓi baƙuntar wannan baƙon? Caraf Abu Ayyub al-Ansari ya ce ni zan karɓa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauki baƙo suka je gidansa, babu komai na abinci sai na 'ya'yansu guda biyu. Haka ya hana 'ya'yan ya ba wa baƙonsa. Aka ce da uwarsu ta rarrashe su su yi bacci. Amma kashegari da sahabin nan ya tashi ya je, manzon Allah ya ba shi labarin cewa Allah ya yi farin ciki, ya yi mamakin abin da kuka aikata a jiya na abin da kuka yi wannan baƙo. Don haka Allah ya ba wa wa'innan mutanen Madina ikon ci gaba da girmama baƙin Allah da suke zuwa domin aiwatar da hajji da umra. Allah kuma ya saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.